الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da yan uwa masu albarka a farfajiyar wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan markazi na Markazu Muniratu Auda al-Islami da ke nan garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Juma'a 21 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, da kuma yau yayi daidai da 21 ga watan March, watan uku, miladiya ta 2025. Dan dorawa akan tafsirin Alƙur'ani mai girma munasaba na watan Ramadan, wanda idan ba a manta ba muna tafsirin Suratul Fatiha, kuma muna kan tafsirin Maliki Yawmiddini ko Maliki Yawmiddin, cewa Allah subhanahu wata'ala idan aka ce Maliki Yawmiddin, to Allah shine sarki mai cikakken iko subhanahu wata'ala a ranar alƙiyama da babu wani mai irin wannan suna koda da aro a ce sarki wani. Allah shi kaɗai ya cika da isa da bunƙasa da iko da buwaya, cikar mulki ta fuskar shi ne mahalicinmu gaba ɗaya ta kowane ɓangare, wanda babu wanda ya isa ya yi magana, babu wanda ya isa ya yi wani hukunci sai da izininsa subhanahu wata'ala. A ta ceto, Allah madaukakin sarki ya ce, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan aya ta nuna cika da iko na Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce Allahu sunan Allah ne cikakke, ismul jalala, da baya ɗaukar wata ma'ana ko wata fassara sai Allah ɗin. Shine mahalicinmu, alhayyu sunansa sifarsa, dawwamamman sarki rayayye da tawaya ba ta shiga sa ta kowane ɓangare. Allah ya ce alƙayyum, tabbatacce dawwamamme. Kowa a duniya za a wayi gari ya mutu, kowa za a wayi gari bashi ya bar duniya, amma Allah subhanahu wata'ala wanzazze ne rayayye.
To sai ce wanda yake ya haɗa wannan suna da cikar sifa, Allah sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya kama Allah ko bacci, domin mulkin sama da ƙasa da halittu da bayi duka a hannunsa yake, shi ya halitta, kalkan wa mulkan wa abidan, shi ne yake yin halitta subhanahu wata'ala. To shi bacci shi ma halitta ne, sai an kaddara zai kama ka, zai kama ka. To shi bai dace da bacci ko gyangyaɗi ya kama Allah ba subhanahu wata'ala. Da haka la ta'khudhuhu sinatun wala naw, gyangyaɗi ko bacci baya kama Allah. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne abin da ke cikin mulkin sama da ƙasa gaba ɗaya. Man alladhi yashfa'u indahu illa bi idni, wane ne wannan wanda zai yi ceto? Waye isa ya ceto a gurin Allah ranar kiyama ya ce na ceciwa ne, na ba wani aljanna, na ba wani wuta? A duk duniya ba wanda ya sai wannan, ba wanda zai ceto ya baka aljanna. Ceto shine ka cancanci wata hukuma ko kuma za ka shiga wuta, amma Alƙur'ani yana ceto, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ceto, annabawa su yi, mala'iku su to ba wanda zai wannan ceton illa bi izini, sai da izinin Allah. To wannan ke nuna cika ta mulkin Allah subhanahu wataala. Idan kuma aka ce maliki yawmiddin, wanda kamar yadda muka faɗa a jiya, al-Imam Shatibi a cikin Hirzul Amani wa Wajhut Tahani yake cewa wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirat wa sirat lukumbula. Wa maliki yawmiddin rawihi, wanda muka ce da ra da nasirun ramzi ne da yake nuni akan al-Imam al-Kisa'i da kuma al-Imam Asim ibn Bahdala ibn Abi Nujud al-Asdi al-Kufi. To su biyu su suka rawaito riwayar maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, wanda shi kadai subhanahu wata'ala yake mallakata. To wannan mai suna, wannan mai sifa, mai cikakken iko subhanahu wata'ala, shi ya cancanta mu bautawa. A bautar sai Allah ya ce iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kamar yadda muka faɗa ranar, hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim da Sunani Abi Dawud da Sunani Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Imam An-Nasa'i al-Kubra da Imam Ahmad a Musnad. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala Allahu azza wa jalla qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'ala. Idza qala al-'abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu azza wa jalla hamidani 'abdi. Wa idza qala ar-rahmanir rahim, qala majjadani 'abdi. Wa idza qala مالك يوم الدين، قال أثنى علي عبدي. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين، قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce qasamtu salata, as-salata ana bi ma'ana suratul Fatiha, ba sallah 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 ba, suratul Fatiha ake. Shi yasa malamai suka ce suratul Fatiha ta tattaro sirrin Alqur'ani, duk wani sirri na ubudiyya da ake nema, tauhidi na uluhiyya, rububiyya, al-asma' wa sifat, sirrin Alqur'ani suratul Fatiha ta tattaro shi. To ita kuma suratul Fatiha din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ita kaɗai ce ta tattaro wannan sirrin. Shi yasa suka ce ma'anar mu, mu ne bayi. Allah subhanahu wata'ala, mu tunda ni a karan kaina ni kaɗai ni ne al'abdu, bawa. Gaba ɗayan mu nan kuma sunan mu al'ibad, bayu. To bayin kuma na Allah. To ma'anar al'abdu, kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya ce, shine bawa wanda zai zanto yana da tazallul da tawadu da khudu da khushu. Idan mutum ya zauna ya kafa ƙasa, kafarsa a ƙasa, gwiwarsa tana ƙasa, ya kankan da kai, ya girmama tare da ƙauna. Domin idan sojoji suka zo nan gurin sai suka kama dukanmu, muna yi musu da'a da biyayya ne ba don muna so ba, don dole. To shi Allah ba haka ake bauta mai ba, shi sai ka haɗa uku. Kai ka yadda kai bawa ne kaskantacce wanda kake buƙata a gurinsa. Ka yadda kai bawa ne, ka nemi taimako, shi kuma Allah shi zai biya buƙata, ka yadda da wannan. Idan ka yadda kai bawa ne, shine mai biyan buƙata, to sannan ka sallama wa Allah gaba ɗaya, duk abin da ya ce a yi ka yi, duk abin da ya ce kada a yi ya hana ka bari, kuma cikin ƙauna da soyayya. Wato kana yin abin kana so, ba kana yi kan dole ko takura maka ko tilas ba. Ka bar abin ne kan ka yadda ka yi ƙaunaci wanda ya ce ka bari, ba wai dan kai ɗin ba ka son bari ka bari dan dole ba ne. Da haka a cikin ma'anar abdu muna bautawa Allah, amma ba mu san wannan ma'anar ba. Wannan azumin, idan mutum ya je ya sha rana da ƙishin ruwa da yanayin wahala, sai ga kamar irin dan dole yake. Ka yadda kai bawa ne, wanda ya ce ka yi ɗin ya isa ya sa ka, kamar yadda in saurayi yana matakin farko a lokacin da ya budurwa, idan ta yi requesting ba ta yi requesting ba, zai je ya cika abubuwa da dama ya kawo mata, ballantana ta nema. In ta nema abu, cikin yadda da jin daɗi da burgewa yake yi mata wannan. Idan iyayensa ko wani masoyinsa ya nemi kaza ko taimako, a cikin jin daɗi yake ji a ransa, na ma taimakawa ne, ko na ba wa na kyauta, ko na ba wa na kaza, a ransa yana jin wannan daɗin. To haka ake so a bautar Allah, ka ji cikin jin daɗi, ba wai takura ma aka ba, ba dole ba, ba irin baka so ba, ka ji a ranka kana son yin haka. To daga cikin wannan ma'anar kenan. Al'allama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗa a cikin al'ubudiyya cewa ma'anar al'ibad, ya ce al'ibada ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal af'al. Abinda ake cewa ibada shine wani suna ne da ya tattaro duk wani abin da Allah yake so. A nan masallaci yanzu akwai wanda sun shigo suna itikafi, ibada suke yi, Allah yana son wannan. Yanzu tafsiri muke yi, Alƙur'ani muke fassarawa zuwa ga yaranmu don mu ba Larabawa ba ne. Allah yana son wannan, don ibada muke, littafinsa muke karanta. Ku kun zo ne ku saurari saƙon Allah da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da kuma kuna ibada, kuna me? Kuna samun lada. To wannan ibadar, duk wani abu da Allah yake so kuma yake farin ciki da shi, to sunansa ibada. Da haka suna ne da ya game, ya tattaro duk wani abu da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, to wannan suna ne wanda ya tattaro ma'anar ibada. To bautawa Allah, idan aka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, akwai tsantsan tauhidi. Da Hausa, idan na ɗau wannan wayar na ce wannan wayar taka ce, to kuma a yaren Hausa bai hana in ce kai da wani. Idan na ce ga 10,000 riƙe, har yanzu a saƙon Hausa ban gama magana ba, zan iya cewa ku raba kai da wani. Amma a lafazin farko in na ce wannan wayar kai kaɗai na bawa, to ban yarda har abada wani ya tarayya da kai a wannan wayar ba. Da haka iyyaka na'budu, kai kaɗai Allah, ban da wani, kai kaɗai muke bautawa. Wa iyyaka, kuma kai kaɗai, nasta'inu, muke neman taimako.
Ba ma neman taimakon kowa, in aka ce kowa, kowa, ba kuma ya halatta a nemi taimakon kowaye. Da haka annabawan Allah subhanahu wata'ala annabawa ne a matsayinsu na bayin Allah, amma kuma suna da daraja da kima da daraja sama da kowa. Allah ya ba su kima kasance su annabawa, kuma ba sa sabo. Allah ya zaɓe su, ya ba su annabta. To amma tare da haka, cikarsu annabawa shine bautawa Allah subhanahu wataala. Da haka ba a bautawa annabawa, ba a bautawa wani annabi cikin annabawa, ba kuma a roƙon annabawa, ba kuma a roƙon wani annabi cikin annabawa. In ya zan ba a roƙon annabawa, ba kuma a bauta musu, to babu wani waliyi ko wani shehi ko wani malami ko wani sarki ko wani mai izza da za a bautawa. Idan ko aka sake aka bauta mashi, to wannan abin ya zama shirka. Menene shirka? Shirka ita ce wannan masallacin ashe ba masallaci ba ne, katafaren suto ne. Menene suto? Sto ana iya aje kaya, ana iya kuma aje kaya ya zama gurin sayarwa. To wannan gurin kaya aka zuba ana sayarwa. Wannan filin filin wani ne, sai wani yake buƙata ya ga filin, sai ya zo ya ɗau kuɗinsa sai ya saya. Da ya saya ya biya, mallakin fili da takardu da shaida da dukkanin ƙa'idoji ya cika, ya zama nashi. Yana da ra'ayi ya yi gida, yana da ra'ayi ya yi kamfani, yana da ra'ayi ya duk abin da zai yi. Kawai sai ya zo ya gina store, sai ɗebo maƙudan kuɗaɗe masu yawa, sai ya ce yanzu abin da nake so shine kayan kasuwanci nake so. Sai da ya zai zuba kayan kasuwanci, ya zuba maƙudan kaya na kuɗaɗe, sai ya ce ku na yadda da ku, na ba ku kula da wannan guri. Idan an yi ciniki ga inda za a tara su, daga nan kuma su wuce gurin wani. Me yasa? Saboda nashi ne, yana da iko yi. Menene ladan mu? Eh, in kun mun wannan duk wata zan ba ku kaza. Ya gama. Kawai ranar farko sai kuka zo kuka yi ciniki, aka yi kasuwa, aka tara kuɗaɗe masu yawa. Kuna haɗa wannan lissafin kuɗi, sai kuka ɗauki kuɗaɗe, sai kuka baki gefen titi kuna tafiya daga nan zuwa kuna Gaya. Da kun ga mutum ko sai ku danka mai kuɗi. Ba shi da alaƙa guri, ba shi ne mai ba, kawai sai ku ɗebi wannan haƙƙi na wannan mai gida naku, sai ku je ku ba wa wannan. Don haka ɗiban wannan haƙƙi da ba nasu ba ku ba su shine shirka, tarayya, ɗaukar haƙƙin wani ka ba wani. A zatona in dai kai Bahaushe ne yanzu ka gane menene shirka, gwari-gwari da Hausa. Haƙƙin Allah subhanahu wata'ala sai ka ɗauka ka bawa kuma wa bawan kuma Allah. Annabawa fa gaba ɗaya, gaba ɗaya abin da Allah ya aiko su gaba ɗaya kan tauhidi ne. To kuma sai ka bauta musu, su kuma suna kira a bauta Allah. Ai farko ma wanda zai shari'a da kai a nan shine wa? Shine annabawan. Annabawa su za su fara shari'a, domin su sun rayu ne wajen kaɗaita Allah subhanahu wataala, sifofinsa, sunayensa, ayyukansa. Domin kaɗaita Allah da tauhidi ba yana nufin bauta mai kaɗai ba. Ka yadda a suna ma ba mai suna irin na Allah, a aiki ba mai aiki irin na Allah, a sifa ba mai sifa irin ta Allah. Komai na Allah na Allah ne. Idan ka yadda da wannan, to ka cika ma'anar bawa cikakke. Annabi Isa alaihi salam ba da yaddarsa ba, ba da saninsa ba, amma Allah ya yi mai tambaya ranar kiyama, ya ce da shi:
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Saboda me?
إن كنت قلته فقد علمته.
Me yasa?
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Sannan kuma.
إنك أنت علام الغيوب.
Wa iz zarfiya ne, takadirin zancen wadhkur, Allah zai ce da Annabi Isa: a anta qulta linnasi ittakiduni wa ummi ko ummi ilahaini min dunillah? Allah zai ce da Annabi Musa: a anta qulta, yanzu kai kuma Allah ya saba shi gani, amma dan Allah ya nuna maka baya sai shirka kuma bai dace ya shirka ba, sai ya ce: a anta qulta linnasi ittakiduni wa ummi ko ummiya ilahaini min dunillah? Annabi Isa, kai ne kace da mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ababen bauta koma da bayan Allah? Annabi Isa ya ce: tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, in kuntu qultu, Allah, in ni nace masu bauta ma ko su bauta mu, faqad alimta, Allah ka sani, ni ba ni ba ne. Ta'lam ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ba san abin da ke cikin nufinka ba, innaka anta allamul ghuyub, kai ne mafi sanin abin da ke ɓoye. Allah ka san, ba ga masa haka ba. To a cikin abin da annabin Allah bai ba da umarni ai ba aka yi, Allah kuma ya tambaye. To ina ga wanda suke ba da ƙofar shirka, su ba da ƙofofin da zai bayu a bauta musu ma, a riƙe su a matsayin alloli. Sanadiyar wannan abin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roƙi Allah, ya ce: Allah, ina roƙonka kada ka sanya bayan na bar duniya, kada ka sanya kabari na ya zanto gurin bauta da mutane su bauta. Allah kuma ya karɓi addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto shabbaki kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya zuwa aikin hajji ko umara, wani zai iya zuwa su umara uku bai ma je kusa da kabarin ba. Ko kun gani? Wata kalanda tana yawo da dama, ana cewa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani koren abin rufewa, kamar kore ne haka. To ba kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kabarin manzon Allah ba ne. Amma haka aka riƙa sai da kalanda, muna sai muna sa a gidajenmu saboda mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba kabarin sa ba ne. Kuma ma a yanzu da zamani ya zo na social media, ai gashi nan za ka hoton kabarin, za ga baka taba ganin ga kabarin nan ana nunowa, ga ya ayyuhal ladina amanu tarfa'una an rubuta da sauransu. Za ga baka taba ganin irin wannan hoto da ake saiwa a kalandar ba, baka taba gani ba. Za ga a me yake? A cikin wani gwalagwalai ne, gwalagwalan sun rufe gilas na madubi, madubin kuma ya rufe kabarin manzo Allah sallallahu. Ana cire gilas din kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ƙasa, ba siminti ba, ƙasa dai ƙasa. To duk wanda ya je aikin haji ko waje umara, in dai ya kusanci shabbaki manzo Allah, sai ya ji tsoro ya kama shi, gaban sa zai fara faɗuwa. Ka tambayi duk wanda ya je kusa da gurin, gaba manzon Allah yana da kwarjini, gaba ɗaya sai ka ji natsuwarka ta canza, zuciyarka gabanka ya faɗi, kwarjinin gurin ya kama ka, wannan gurin ka matsa. To da dama, musamman a yanzu da watan azumi, yadda gosulo, ba ma wai kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Baqi'a sai kai booking. Baqi'a yanzu zaka je Baqi'a sai kai booking saboda yawa. Da watan azumi dama ana tara mutane da yawa. To sai Allah ya karɓi addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto kabarin ba a bauta mishi, aka sa tsaro. Idan ka je ma za ka wasu abubuwa da za su bayu ga yanayi na shirka ko yanayi na bid'a ko abin da ba daidai ba, akwai jami'ai da za su hana ka wannan saboda addu'a, domin Allah duk zunubin da ka aikata a duniya zai iya yafe maka idan ka tuba ko ka daina. Kuma ba ni to.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah yana gafarta kowanne irin zunubi gaba ɗaya, amma in ba shirka ba ne ba. Wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta koma da bayan haka, amma shirka Allah baya yafewa. Shirka Allah baya yafewa.
Allah baya yafiya. To wallahi summa tallahi, idan shaitan ya sa ka zama mushriki, to ya gama da kai. Karatun alqur'anin kai yana tashi ne kawai a tutar babu sallolin, domin shirka ta kake. Haƙƙin Allah ne. Yanzu nan ne misali, babu wanda a nan masallacin komai imaninsa. Bari in fara kawo wani misali, sannan kawo misali na biyu, sannan kawo wannan aya. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne masallaci gaba ɗayan mu musulmai ne, sannan kuma dukkanin mu ka taɓa mu za mu ce da kai mu masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma za mu ce da kai mu Ahlus sunna ne, masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wata sunna, ban sani ba ko za a samu ne ɗana. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani bawan Allah sunansa Salim Maula Abi Hudhaifa, a Maula Abi Huzaifa. Yana da mata. To matarsa ko bata haihu da shi ba ne, ko ba ta haihuwa da shi ne, ko me ya faru, sai suka ɗauki Salim, sai ya zama yaronsu. Ba su suka haife ba, amma dai yaronsu, su suke riƙe shi, suke kula da shi. Kamar yanzu a ce almajirin gidanka ko yaro ne ka riƙe shi tun yana yaro, ka sa shi makaranta, ka ɗau nauyin komai, kaga dai a gidanka ya taso. To da ya girma, idan Salim ya shigo ya gaishe sai ya ɓata rai, ka san kishi. Amma dai bai faɗa ba, bai magana ba, amma dai sai ya canza fuska. To matarka ta fi kowa sanin ka. Sai matarsa ta gano haka, ta ce, "Ni na gano wani abu, in dai ka shigo gidan nan ka ga yaron nan sai ka bata rai." Sai ce, "Ba na son zaman sai." Sai ta ce, "To ba mu muka riƙe ba." Ya ce, "Ai yanzu ya girma kuma, yanzu kuma kishi nake ji ya riƙa ganin ki a yadda yake ganin ki, ba na so." To su mata ka san suna kallala abu, suna karanta abu mai nauyi sai su ɗauke shi me. To idan mace tana da ya budurwa, dan ta taso da wani dan ƙawarta suna yara, yanzu ma sai ta bar su ci gaba da zama bayan sun zama balagaggu. Ta ce, "To me wane ne fa?" Saboda ita mace ga ta yi nadama sosai, to mai aukuwa ta auku, wanda nadama ƙarshe ta zo, to daga nan sai ta fashe da kuka kuma. Sabanin namiji, shi zai yi dogon tunani kafin abu ya faru. Ita mace tunanin ta ƙarami ne. Sai ta ce, "To me a ciki?" To amma dai sai ta ce, "To tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari mu ji." Sai ta je ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya ma'aikin Allah, Salimu muka riƙe shi da ni da mijina tun ina yaro, amma yanzu mijina baya son ya kai shi." Sai manzon Allah sai ya ce, "Ah, to ki shayar da shi nono mana." Sai ta zo ta shayar da shi nono. Yanzu ya zama mai, ya zama ɗanta. To wannan sunnar duk duniya ba wanda ya aiki da ita. A cikin wanda suka rawaito hadisin nan ko wanda suka aiki da hadisin nan, Aisha ce a matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Amma duk ragowar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, a'a, wannan hukuncin bai shafi kowa ba, ya shafi iya shi wancan bawan Allah ne, kususiya ce, zamanin sa ne abin ya faru. Ko kun gane karatun? Waye yanzu a cikin ku zai je auro mace, matarka kawai wani almajiri na zuwa nema wanki ko wanke wanke ko shara, sai da ya zama gardi kanta meme, kana kishi, a ce to matarka ta shayar da shi? Farko, wa ya halatta mai kama nuna? Na biyu, tsotson nonon, domin sai an kama nonon tukuna za a tsotsa, sannan sai an tsotsa ruwan nono zai zo. To da kama da tsotson a wanne babu ya yi su? Sannan ruwan nono yana halatta, yana haramta auratayya ne a lokacin da ruwan nono yake matsayin mai abinci, yana garbi da shi. Ko kofi guda ka cika mai da nono, in ya sha ba shine abincinsa ba, sai ya nemi abinci. Yanzu akwai wanda zai yi wani aiki da wannan? Me yasa ba za a aiki ba? Saboda kishin matarka, ba za ka taɓa yadda ba. Cewa za ka kai wannan hukuncin dai gaskiya tunda ba dole ba ne ba a bar shi. Matarka ce fa, eh, kana kishi. Misali na biyu, waye a cikin masallacin nan yanzu za a kawo mai amarya sabuwa gau, yau ana kawo mai amarya, washe gari a ce to mai unguwa zai zo ya mata sati guda, kai kwana ɗaya dama za ka yi, a ƙa'ida mai unguwa ne zai sati guda. A nan masallacin akwai wanda zai wannan ya sadaukar? Akwai mai imani da zai yi wannan?
Babu. To me yasa ko a haƙƙin ku ba ku yadda ai muku shirka ba, amma kuke wa Allah? Ai wannan duk misali shirka ne. Ai ka ki yadda ai tare, amma haka mata ka ai mace ce. Ah, ake auren bazawara? Wata ma auren ta huɗu. Kenan maza nawa ne suka kwanta da ita? Hudu. Amma duk baka kalli wannan mutum da ta zama taka. Kenan kuma kwanciya da maza huɗu suka da ita bai sa macen ta zama mace ba. To me yasa ba za ka ba mai unguwa unguwa ku ya sati guda akan matarka ba? Saboda haƙƙinka ne kai kaɗai ka kaɗaitu da shi, ba ka son wani tarayya, kuma musulunci ma bai yadda wani wannan tarayya ba sai kai kaɗai. To ɗan uwana, me yasa kai kuma za ka ɗauki na Allah kamar ba haƙƙi ba? Don haka Allah shi shi kaɗai ake bautawa, shi kaɗai. Ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah shine ubangijin sama da ƙasa, to kuma shine mahuda rana, inda rana ke hudowa daga gabas da inda rana take tafiya ta faɗi yamma. Allah shine ubangijin gurin. Bayan shi ya halicce mu, shi ya halicci inda rana ke hudowa ta bullo. La ilaha illa huwa, babu Allah abun bauta bisa ga cancanta sai shi. Fattakizhu wakila, ku riƙi Allah wanda yake a matsayin wanda ya isan mana, a matsayin wanda shine ubangiji wanda za mu bautawa, wanda shi kaɗai ya cancanta mu bautawa banda wani, shi kaɗai Allah subhanahu wata'ala. Kuma ƙarshen suratul Hud, idan aya ta kusa da biyun ƙarshe kaban ko ta ƙarshe kaban ɗaya mini suratul Hud ƙarshen ta.
قل يا
Mije.
وأن أقم وجهك للدين.
Ba Yunus ba.
Ba Yunus ba.
Okay.
Suratul Hud, sura ta 11, sura ta 11.
Me bayan
Eh, na'am.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين.
Yawa ɗan gari.
ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك.
Sanadiyar haka.
ولذلك خلقهم.
Sannan.
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Sai Allah ya ce.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Sannan.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
To.
وانتظروا إنا منتظرون.
To ka zo, ka zo, ka zo.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه.
Sannan.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Da kyau gani. Allah ya ce walillahi gaibu samawati wal ard, sanin gaibin da ke cikin sama da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Allah ya san gobe me zai faru. Allah ya san me zai faru idan an gama Ramadan. Allah ya hukunta yanayin rayuwarmu, kuma ya san adadin numfashin kowa, ba ma wai adadin awanni ko kwanaki ba, numfashi. Allah ya san adadin numfashin mu gaba ɗaya. Don haka wannan sarki subhanahu wata'ala wanda yake da wannan iko, sai Allah ya ce fa'abudu, mu bauta Allah. Allah kaɗai na abudu.
Shi kadai, iyyaka na'budu ɗin nan, shi kadai za mu bautawa. Sannan wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, zuwa ga Allah za mu mai da lamarin mu gaba ɗaya. Sannan wa tawakkal alaihi, zuwa ga Allah za mu dogara. To a nan akwai maganar bauta, akwai maganar mayar da lamari zuwa ga Allah, akwai maganar tawakkali. Idan kai tsam zaka ga kamar guda biyu sun yi alaƙa da juna, amma kuma kowanne gashin kansa yake ci. Ita bauta, kamar yadda muka ce, suna ce da ta tattaro duk abin da Allah yake so da kuma abin da baya so na ayyuka da zartuttuka. To akwai mai da lamari zuwa ga Allah. Idan aka kira sallar magariba, nan masallacin gaba ɗaya sai mu tsaya da abin da muke, sai mu alwala mu zo mu sallah. Yanzu fa abu duhu ta samu, an yi bauta, duk nan mun yi tarayya a ciki, bana ja. Amma wa ilaihi yurja'ul amru, to nan ne akwai matsala. Wani eh, da Allah in an sha ruwa ka zo. To kana zuwa, to an sha ruwa lafiya, lafiya ya gida, lafiya kalau. Kaga na kira ka ko kuma sai kaga kira ce wallahi kuwa. To ka san shi musulmi duk al'amarinsa to akwai matsala. Duk al'amarinsa ya kamata ya zama yana da dogaro ga Allah. Aka fara yi ma nasiha, to ka san abin da kake so baka samu ba. Wallahi da muka je wajen baban yarinya da, kamar yadda ka sani, ya ce mu dawo, kuma ya yarda zai baka ita. Amma wallahi kuma yanzu ya yi shawara ce wai ko an taɓa samun ka ne ka ɗan yi wani malamin ku rashin kunya. Ce eh, a malamin ne wallahi dama ya kaza. A ashe an taɓa yi kenan. Eh, a ba ma wani abu ne. Ce a'a, an taɓa yi. Eh, to ba shi wani malamin da kai shi ne maɗaurin auren yarinya. Shi kuma uban yarinya ya ga maɗaurin auren yarinya ma ba shi bai sami kima da mutunci ba, ina kuma shi. Shi ne ya ce da Allah a gaya ba kar a ƙara ganin ka a gidan nan, batun aure kuma a haƙura. Sannan kuma da Allah wannan shafa ma a kama manta ka san yarinya. To yanzu nan gurin shine mai wahala. Fa abuduhu mai sauƙi ce, ai alwala, ai sallah, duk za mu iya, azumi gashi. Amma ilaihi yurja'ul amru kullu, ka maida lamarinka ga Allah. Ba wani a gurin zai fara sabbatu, wani kuma sai ya kama zama mara kunya. Ai wallahi bai sai ya raba da ita ba, shi ma ya fita. Kaga rashin kunya, kaga kuma ka da tafiya tun ana. Wani kuma ya fara sabbatu, wani ya fara kuka, wani ya kaga fa ilaihi wa ilaihi yurja'ul amru kullu, ka maida lamarinka zuwa ga Allah gaba ɗaya bai tabbata ba. Wa tawakkal alai, ka dogara ga Allah. Shi ma wannan abun guda biyu na wahala. Da haka nan kaga mutum yana sallah a jami'i, yana azumi, wannan duk mai sauƙi ne, kowa zai iya yi. Amma a mu'amala kadai zai faɗi. A sallah jami'i kullum sahun farko bai faɗi ba, a alwala bai faɗi ba, a azumi bai faɗi ba, karanta alqur'ani bai faɗi ba. Amma wani a sada zumunci, wani a kyautatawa, wani a mu'amala, wani mu'amala da matarsa, wani da iyayensa, wani da abokinsa, wani da ƙannansa, wani mu'amala ƴaƴansa ne bai iya ba. Kowa dai zaka ga akwai nakasinsa. To sai Allah ya haɗa bautar nan ta iyyaka na'budu, ma'anarta sai wannan aya ta fassara bauta, cikar bauta da ma'anarta gaba ɗaya, sai ka zama ka mai da lamarinka zuwa ga Allah, sai ka zama ka dogara ga Allah shi kaɗai. Tsautsai an hana ka zina, ka ƙi hannu, ka daina kula 'ya'yan mutane, ka ƙi, sai ka je sai ka yi zina so ɗaya, baka taɓa yi ba sai so ɗaya. Bayan sati 2 ko sati 3 sai kaga kai in ka je bayan gida gudawa kake, leɓenka kullum a bushe, kai ba azumi kai ba, ga wasu kuraje sun fara feso ga dan bayanka, jikinka ɗaukar zafi, shinkafa sai ga kana bayan gidanta guda guda. Me ya faru ne? Wannan typhoid ɗin ba ta sa ni aka ba. Sai ka je asibiti da niyyar kai typhoid ta kama ka.
Sai aka ce to ai ya kamata ya test a ga typhoid ɗin ko malaria ko ma me. A ka'ida in aka test kawai za su baka ne, su rubuta sakamako su baka, kai kuma sai ka kai wa likita ko ka kai wajen inda aka ce ka je ka kai a baka magani. Wannan shine ka'ida. To sai aka ce ina wannan mai fa'ida, kai ne wani wani? To zo nan. To kuma in tafi mana, a zo dai zauna. Wato ka san ita rayuwa, yaushe likita ya kuma mai wa'azi kuma? Ka san ita rayuwar nan da mutuwa da aha. Kai fa ni gwaji na zo a yi mini, ka koma wa'azi ne? Dama wannan asibitin naku ana wa'azi? Ita rayuwa ka san da mutuwa da rai a hannun Allah yake. Kuma dai ita duk wannan fa abin da kake gani, wato in aka nasu duka abin mai sauƙi ne. Me ya faru ne? A ka daina so tukunna, ka san kai musulmi ne. Ba fa zo a jaddada mun tauhidi ko imani ba, ni kawai na zo ne a gun gwajin cuta. Me ya faru likita? Dakto, me ya faru? To ka san ba wai dole sai ka bi mace ba. Shi ita wannan cutar, a wace cuta? Typhoid ko malaria? A wace malaria? Ai wannan cutar mai karya garkuwar jiki. Ni a'a, tsaya, natsu, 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 natsu. Kana miƙewa zambarwa ana zaune da kai. Ina ba tawakkal alai, gaba ɗaya ka manta ta. Ka kira wannan abokinka, ka fashe da kuka, ka ce rayuwarka ta lalace, kai shi kenan ka tashi daga aiki. Ka ɗauka kamar gobe za ta da alƙiyama, sai an daɗe ana tausaka kamar wanda ya hauna ka da kobar haza, kamar ɗan bori, an daɗe ana ta tausaka, sannan sai kai wajen sati 2. To wannan damuwar ta sati 2 kuma ta ƙara sa kame ka zabge. Sai ka ga mutum kuma ya fara yawo da canbi da sa da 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 barkamu da yamma, lafiya. Yanzu shi ma ya koma sallah, domin shi ya gama imani, ya kusa mutuwa. To sai yana nan, yana nan, yana gogewa, in ya zama ya kile, aka ce kai da fa ka sha magunguna fa, sabu za ka yi rayuwa ko mace da za ka yi aura mai irin wannan, sai kuma ya kile, to sai ya yadda can, sai ya ga yanzu ma ya fi ka kiba, saboda bin mai ka'idoji. To da tun farko lokacin da aka gaya mai yayi tawakkali, ya dogara ga Allah, to cikar ma'anar iyyaka na'budu, kai kadai, to da fasara ta taso. Amma me yasa? Saboda imanin. Idan imaninka yana da rauni, to zaka rasa lada da yawa a rayuwarka. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi yana tafiya, sai ya ga wata mata a kan kabari tana ta kuka. Yace da ita, ki yi haƙuri, ki dogara ga Allah, ki nemi ladan abin da kika rasa gurin Allah. Sai ta ce, ba ruwanka da ni, domin kai ba a samu maka da musibar da na samu kaina ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwansa, sai kama ya tafi, bai damu ba. Daga baya ka ce, ke dai kam kin samu matsala, kin san wa ke ga wannan maganar? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ce sai ta tafi. Tana zuwa za ta yi tunanin ta ga escort, orderly, bodyguard, yan sanda, sojoji masu gadi, ta ga babu kowa. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, manzon Allah fa gaba ɗaya? Aka ce eh. Ta ce wallahi, yanzu kaga ta dawo magana akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wallahi ban san kai manzon Allah ba ne ba. Yace a ai ba wai ni a matsayina na manzon Allah nake nufi ba, ina nufin ki haƙuri, ki dogara ga Allah ya baki lada, kuma kin kasa yi yanzu ko da ni yanzu ai ni da ma ban yi fishi ba ni a karan kaina. Ladan da nake so ki bawa Allah shi yayi abin ya baki, yanzu kin rasa shi. Domin ana ba da lada ne lokacin da dukan farko na damuwa yadda ke ka, to lokacin zaka samu lada, ke kuma kin kasa. To da haka lokacin da aka ce an kasa ka, ko an zo ana screening ɗin aiki, ko an ɗauki takardun ku an ce to wani ma ya ɗan kira wani, na ga fa takardun an ɗan buga su dan tabbas na ga sunanka, ashe sunan list ɗin ne ya gani. A gefe guda sai ga wata ƙofa tana ɗauke da kuma ɗaya daga cikin sunayen da ke cikin list. Sai ɗan kira, kana ina ne? Kana cikin mutane? Ɗan kuma gefe. Yanzu fa na ga memba fa an sa sunan, amma kai shi. Mun gode wani, mun gode da ƙoƙarin da ake mana, Allah ya saka. A kaka da ga wannan ko ai ba wani abu ba ne, kaka da su. Mun gode, mun gode. Dan na ga ma na ga ta wannan ma ya ta fito ai, Kuma nan na ga sunan na kai ne ma na biyar a jerin sunan. Ashe na biyar a jerin list, amma a ƙofa baya ciki. Bayan minti 10, dama an cire shi an ga ta wane, sai wannan nan kawai kira shi, yana gani da ce, "Mutumin ya aka ne, ya aka ne?" Kai, alhamdulillah, amma fa mu gode wa dan majalisa, wallahi tallahi ofa ta fito. Amma kira ni gobe in je ansa. To bai ce da ni, bai ce mu tafi tare ba? A'a, ni kawai ce aka yi in zo ni kadai. Ai ka san tsarin nasu. Sai to ina ganin ni za a kira daga baya. Da ka ji kiran waya ka duba, sai ga ba kai ba ne. Da ka ji kiraran sai ka duba, sai ga MTN ne suka ma message. Baccinka na ranar gaba ɗaya yana kan wayarka. Kai, gari ya waye, sai ka kira PA, PA ba ɗan bayani ne, an fa kira ɗan Juma. To tun da kira kawai, kai ma ka taho mana. Sai ka zo, kana zuwa sai memba ya ga, "Ah, zuwa nan ne, sannun ku, sannun ku, yau ranka ne, sannun ku, adalla. To sannun ku da zuwa." Shi dai memba bai ce ka zo ba, bai kuma ce ka tafi ba. Bai kuma ce ka zo ba. Kana zuwa sai aka kira ɗan Juma, ɗan Juma wane sai ya zo, sai aka bashi, aka ɗau hoto, aka gaisa. Aka gama kiran dukkanin kuɗin nan sai kai kaɗai, sai kai ba ma a kira sunanka ba, ba a baka haƙuri ba, ba a ce sai a mataki na biyu kawai an ma yi banza da kai, kawai a ci gaba da sha'anin gaba. To a lokacin a matsayinka na abdu sai ka ce, "Allah, ka sani ina son abin da na nema, mun ba samu ba, Allah ka sa haka ne fa alkhairi, Allah ka musanya min da abin da ya fi alkhairi, ka zaɓa mun wanda ya fi alkhairi." To yanzu ka zama bawa a ma'anar bawa. Amma dan Allah, tsakaninmu da Allah, kowa zai iya wannan a nan gurin? Wani daga nan zai fara zagi, a fara riƙe shi, yana, "Mu za ka yi wa haka? Wallahi Allah ya kai mu 2000 da kaza." Ni ɗan Najeriya kawai a 2000 da ƴan kai, duk masifarsa a 2000 da ƴan kai take. Kuma in 2000 da ƴan kai ta yi, lissafin ya canza yadda kake zato. Ƙuri'a ka kai kaɗai ba za ta iya canza ba, wata ran kuma ta canza. Don haka ɗan majalisa wani, memba wani ba shi ke ba da mulki ba, sila ne shi. In Allah ya ga dama ta dalilin saka samu, in ya ga dama ba za ka samu ba, sai ka hakura ka dogara ga Allah. To ba ma rabon ƙofa ba, a nan gurin a biyo daga nan a fara ba da 50,000 50,000. Na rantsi da Allah wani ba zai iya haƙuri ba sai ya mutu. Wanda tun daga nan za ka ga imanin sai yana da rauni. Ba sai sikirinin ɗin ba sai an yi nisa ba, daga nan ma shi ya faɗi. A ce to zo, ‘yan agaji ku zo. Kowa in dai kuka ga bai tashi ba, bai motsa ba daga inda yake, ku bashi. Amma mutum yana matsowa ko an zo kansa ko ku bashi. Wallahi a nan gurin wanda ba za su samu ba suna da yawa. Wani zai dinga rawar jiki yana, "Wallahi dama ba ci abinci ba." Wani duk talaucin sa rana zai matso shi. "Wallahi dama ban yi kaza ba." Idan ka dogara ga Allah, wallahi billahi summa tallahi sai Allah ya ma. Wani bawan Allah yana zaune a masallaci, yana bauta wa Allah, ya yi addu'a, ya yi bauta, ya yi bauta, ya yi addu'a. Ba abinci, ba komai, ya ga kai, ba fa mafita. Ka san ka kwana baka ci ba, ɗabi'a ce ta cikinka, dole za ka ci abinci. Ya rasa me zai yi, sai ya fita daga masallaci, ya je ya shiga wani gida, ya kama saɗaf saɗaf ya tsallaka, sai ya samu tukunya ana dafa kamar dankali, sai ya buɗe tukunyan nan, sai ya ɗau guda ɗaya. Har ya juya zai tafi sai ce, "Kai, wannan fa dankalin ba a bani ba, ba haƙƙina ba ne, masu shi ba su sani ba, na zo na ɗauka." Fatawakkal alai ta yi aiki, sai ya koma, sai ya buɗe tukunya, sai ya aji, sai ya koma masallaci. Yana zaune sai ga wani mutum, sai yana zuwa ya samu limamin masallaci, "Da Allah ina so in akwai wani bawan Allah wanda an yarda da nagartarsa, da Allah wannan bawan Allah ina son a haɗa da shi." Sai liman ya ce, "To gaskiya akwai wancan, kullum a nan masallaci yake, ba shi da aiki sai zama masallaci. Gaskiyar magana bawan Allah ne kuma na yarda da nagartarsa." Ya ce aka kira shi, yana zuwa ya ce, "To Ina da ya budurwa zan bawa bawan Allah, ina son mutumin da ya cika sharɗi kaza, kuma kai an ce ka cika. Ya ce aure kuma? Ya ce iyi, to ka cika sharaɗin da nake so, da haka kai ne mijinta. Ya ce bawan Allah, masallaci ba ka samu saboda tsabar talauci ba da inda nake kwana sai masallacin ba. Ya ce ni ba magana kana da gurin kwana ba, in dai ka cika sharaɗi na, ni ba wannan bai daban ba. Kai liman ina wani, aka samu wani, aka zo aka ɗaura aure. Shi kansa da aka ɗaura mai aure mamaki ya ɗaura mai aure. Saboda haka bayan an ɗaura aure ya ce to yanzu abin da zai ku zo mu tafi. Mu tafi ina? Ya ce ku zo mu tafi inda mata take. Bawan Allah ya shiga gaba, ango na bin sa baya, dagai dagai. Wani bawan Allah sai ga an dirfafi gidan da ya tsallaka zai ɗau abinci ba da izini ba, sai ya ja baya. Ya ce ayya haka? Ya ce a ina za mu je ne? Ya ce ai mun kusan, bismillah bismillah. Ya dai ce to kuma dai hukunci za ni ban sata ba, sai dai a yi min hukuncin na tsallaka gida, dan haka na dogara ga Allah kawai, bari in ce. Ya ga an shiga gida, da aka shiga gida ya ce to ga matarka. Aka ɗauko mata aka bashi, aka kuma bashi gida da guri. Da aka ɗau gida da guri aka bashi, sai amarya ta ce to ina zuwa, bari a kawo ma abinci. Ɗauko kwano ta aje, buɗe wanda zai sai ga dankalin nan. Yana ganin dankali sai fashe da kuka. Ta ce to ka ci mana. Ya ce ai dankali ba zai ciwu ba. Ta ce me faru? Ya ce Allah ke. Allah ya ce in dai ka dogara gare shi ka tsaya mashi, shi kuma zai maka. To na yi wa Allah, Allah ya mun. Ya ce wannan dankalin da ke gani na zo na sace. Ta ce ka sata kuma aka kai shi? Ya ce za ki ji. In mata ishe ni na kasa haƙuri, sai da na tsallako na zo har gidan nan naku, na buɗe tukunya na ga wannan dankalin har na ɗauka, na tuna ba nawa ba ne, na tuna dogaro ga Allah, na aji. Allah kuma ya dubi wannan ya mallaka min gidan da yake da dankalin, da ya gidansu dankalin da kuma dankalin, saboda na dogara mai da Allah. Akwai wani abu wanda zan rufe da shi, wanda ya faru a nan jihar Kano da wani malami cikin malamanmu, ba zan faɗi sunansa ba saboda duk kun san shi. Muna karatu kuma ba zan kwaikwayi muryarsa ba, saboda in na kwaikwayi muryarsa za ku gane waye. Da haka zan kawo labarin akan muryata. Muna karatu a guri kaza a jihar Kano, sai wani cikin ɗalibai sai ya daga hannu ya ce malam, ya ce eh, me ya faru? Ka gani ma nake kwaikwayi maganarsa, ba na so ku gane. Sai ya ce ni wance nake so, ba zan faɗi sunan matar ba ma, dan na faɗi mata sunan matar kila a gane. Sai ya ce to ita wancan ba za ta so ka ba, yarsa kenan, ba za ta so ka ba saboda ita yar gayu ce, kai kuma kullun kayan kaɗai ne, inda kake zuwa karatun nan na fahimci kullun da kayan kake zuwa, kuma a koɗe, kuma alamu sun nuna baka da kwandala a hannu. Wallahi yarinyar nan wallahi mai kuɗi take so. Ya ce malam ni dai abin nan gwada sa. Ya ce a ai ban hana ka ba, na dai baka sata amsa dai, kar ka ce wasa, da gaske ne. Ya tashi ya tafi ya je ya nemi abokansa ya je. Sannan malam ya ce sannan kuma sharaɗi na biyu, kar in zo wucewa kai mun gaisuwar alama ka sani, ba ruwanka baka san da ba. Aure ka zo nema, ni ma ban san ka ba, kar ka nuna ka san ni. Ya ce to, ya je neman aure, ana nan ana nan ya shawo kan yarinya, ta fara yadda da shi, ana nan ana nan ana nan. Shi in ya ji wannan magana yanzu, wani ne kaza a Kano yanzu, sunansa kaza a jihar Kano, ya sani. Lokacin kuma shi kaza din ba kaza ba ne, amma yanzu kuma shi ne kaza. Ya zo ya nema, ba shi da ko kwandala. Har aka fara magana, malam duk yana sani. Sai ya ce yana so za a aiko, amma shi gaskiyar magana ba shi da dama. Ka san tunda igiran malami ce ba shi da dama, shi da abin da Allah ya hore kaza kaza. Yarinya sai ta ga mahaifiyarta, ita kuma matan malam, sai ta ce da malam, Gaskiya ba zai yiwu ba. Ya za a yi mace irin wance, wai wanda yake neman aurenta wai ya ce wai kaza kaza? Haba wancan. Sai malai ce, a to ba dai tana son shi ba, ba dole sai an yi kaza da kaza ba. To mu kuma a lokacin a jihar Kano su kaza sun yi wa gwamna kaza kaza, gwamna kaza, mata gwamna kaza ta sa aiwa kaza kaza. To sai muka je wajen malam dan tattauna kaza, dan kar kaza ai kaza. Muna tawa da malam daga unguwa kaza zuwa guri kaza, sai ya kira wata mata, wannan shekara kusan 20 ma 'yan kaɗan, 10. Sai ce da Allah mu ɗauka, ka san su malamai suna tawazu. To su kuma bari in baka sata amsa, da Bafulatani da mutumin ƙauye da mace, idan kai dakta ne, in ka je ka su suna na dakta, in ka ce ni malami ne, sunanka malami. In ba haka ba, a cikin mutane su ce Jamilu, ba abin da ya shafe su. Dan macen kuka yi aji ɗaya da ko kai ne limamin wani taron limamin garin nan ba, muka je muka yi mutum, muna fitowa ta ce, "A'a Isa, wallahi malam haka." To idan ai aji ɗaya, sai ce aji ɗaya muka yi, ai kaga mace kuka yi aji ɗaya ka shiga uku, ko bi girman ka wallahi yadda haka ka ci ajin mu ɗaya. Isa kenan, ya gida yawo. To zo da haka kawai ka ce suna na wane, in ba haka wallahi suke taka. To sai ce yanzu mu ɗauka ni malami ne kamar yadda ake faɗa. Sai ta ce, "Subhanallah, malam, kai malami ne mana." Ya ce mu ɗauka ni wani mutumin kirki ne misali. Ta ce, "Subhanallah, malam, kai mutumin kirki ne mana." Sai ce a ce ina da ya, inda za a yi aurar da ‘yata, za a yi mata lefe, za a kashe nawa? Tun lokacin fa buhun shinkafa bai kai 5,000 ba. Ta ce za a kashe 350,000. Malam ya haka, ya zaro kuɗin nan ya ce ga su, ki je ki haɗo lefe na daidai wance, amma har abadan abadi na kar bakin ki soma cewa ni na baki wannan kuɗin. Sai ya kira shi ya ce, "Kai kuma zo, ka san na san baka da komai, to kuma Aisha tana son ka, da haka yanzu ga wannan lefe na baka, har abada mana so ka gaya wa wani. Ka ɗauki abokanka, ga mota na baka, ka je a kai." Malam ya shirya zai fita, matan malam ta ce, "Malam, wai wannan bawan Allah ya ce kuma za a aiko da lefe." Ya ce, "To da ba kina ganin ba shi da komai ba a duniya? To yanzu gashi nan Allah ya rufa mai asiri, aka kawo lefe, aka yi komai." Sannan malam ya bashi mota, ya bashi gida, ya bashi ya, kuma shi mai lefe, mai aure. In ban da fatawakkal alaihi, wane ne zai yi wannan aikin? To kai ma malami ahlus sunna, daga yau sai ka wannan yakka da wani ya zo ne ma cikin masu masallaci ka ce, "To a akar makalla ko tashi kafiya daci yake sa da jallabiya, ai ba komai, duk ana tare, Allah ne mai azurta kowa." Eh, zai yi kuwa? Wannan ba kowa ba ne ba. Me ya qualification ɗin yara? A wa daga secondary ya tsaya, daga secondary, ga secondary ma da kire karasa. A'a, kai wannan yaron yana da tarbiyya kuwa? Yanzu an alakanta me karatun boko da me da tarbiyya. Idan ka dogara ga Allah, sai Allah ya komai. Ba sharadi ba ne ba sai kaga a lokaci guda ka samu abu. Abinda ake so, bauta wa Allah, mayar da lamarinka zuwa ga Allah, dogara ga Allah. Wallahi summa tallahi, idan Allah ya tashi yi maka, to sai maka abin da watar ma sai ka fashe da kuka, ka rasa ya za ka yi, saboda Allah ya maka. To in dai ka tsaya wa Allah, Allah zai maka. To abin da ake so, bayan mun haɗu, mun yi alwala, mun yi jami'i, mun yi sallah, to kuma mu dogara ga Allah. To mafi yawan mu ba ma yi dogaro ga Allah. Hutu ne, jari ga dukkanin wata matsala. Saboda haka mu dogara ga Allah duk al'amuran mu. Allah, mun dogara gare ka, Allah kai mana, Allah kai mana maganin kaza, sai gani. Amma idan mutum ya nuna wayansa ne, to sai a baka da wayanka, kai ta bugawa, kai ta bugawa, kuma ka kasa samun biyan buƙata. Ba dan komi ba, saboda ka nuna wayo. To ba a nuna wa Allah wayo ko dabara. Shi yasa la haula, babu, Bahaushe ma ya ce babu tsimi, wala babu dabara kenan, babu tsimi, babu dabara, wala quwwata, babu wani ƙarfi, ba da dabara, ba da ƙarfi, sai ga Allah subhanahu wataala. Allah kaɗai na fawwalawa, na miƙa wa lamurana.
Kuma da Allah kaɗai na dogara shine zai ba maganin komai, to sai ga Allah ya maka. Da haka mu dogara ga Allah, Allah kuma ya mana. Duba da lokaci yayi, za mu tsaya sai gobe insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.